Domin ci gaba da karatun littafin Alkaba'ir, wallafar Allama Shamsuddin Zahabi alaihi rahmatullah. Muna cikin Kitabul Kaba'ir, Alkabiratu Rabi'a ko tarkus sala, kabira ta huɗu shine mai barin sallah. Mun karanto nasoshi a satin da ya wuce, mun yi bayani game da wato fatoyin malamai game da hukuncin wanda baya sallah, inda malamai suka yi maganganu mabambanta. Muka rinjayar da abin da ya fi ƙarfi shine wanda baya sallah kafiri ne. To a nan inda za mu tashi ɗin, ci gaba da koro nassoshin da al Zahabi ya kawo waɗanda suke tabbatar da cewa kafirta wanda baya sallah ba wai magana ce sabuwa haditha ba, ba fatawa ce wacce take muhdatha, fatawa ce asliyan daga kitabu wa sunna da kuma wato athar na sahabbai. Allah ya kafirta, an kawo ayoyin da wasu sarihan sarahatan, wasu kuma isharatan, kamar yadda ainihin wato sahabbai da tabi'ai za mu ji maganganun su dai kamar da ya kawo. Allah masa rahama ya ce wa qala Umar radiyallahu anhu, an karɓo daga Sayyidina Umar, Allah ya daɗe shi, cewa ya ce: amma annahu la hazza li ahadin fil islam adaa as-salah, babu rabo ga wani a wannan addinin na musulunci wanda ya tozarta sallah. La nafiya, la nafiya ta kore alhazzu, rabo gawa ga wanda yake adaa as-salata, ya tozarta sallah. Idan an ce rabo, shine abin da za a kasa a bawa kowa nashi, wanda bai samu ba to baya cikin ahalin wannan abin. Ko da makaranta ce aka ce an yi rabon admission a jami'a, wanda bai karɓa admission ba zai ce shi dan jami'an ne? Kaga ba a bashi ba. Aiki ne an ba da offer, duk wanda ba a ba wa offer ba zai ce ma'aikaci ne a ma'aikatar? Ana taro aka ba da pass, wanda ba a ba pass ba zai ce yana da haƙƙi a taron? To Ubangiji manzon sai na Umar yana cewa la hazza li ahadin fil islam adaa as-sala, babu rabo ga wani a addinin musulunci wanda ya tozarta sallah. Sai ya zamana duk wanda ya tozarta sallah ba musulmi ba ne. Sai dai tozarta din akwai ida'atul al-ida'a al-juz'iyya, akwai al-ida'a al-kulliyya. Ida'atul juz'iyya, al-ida'atul juz'iyya shine mutum ya tozarta wani ɓangare na sallah banda wata, kamar ya riƙa wasa da wata sallar amma yana kiyaye wata. Ita kuma al-ida'a al-kulliyya shine mutum ya bar sallar gaba ɗaya, ya tozarta ta daina yi. To wannan shi sai na Umar yake nufi. Shi can baya kula da sallar ne, wannan ba za a kafarta shi ba, amma wanda ya tozarta ya daina yi, wannan ya kafarta. Hadisi ne mawqufi kamar da Malik ya fitar da shi a cikin Muwatta. Qala ba'd al-ulama rahimahumullah, wasu cikin malamai na cewa wa inna ma yuhsharu tariku salati ma'a ha'ula'i al-arba'a. Kamar mun tsallake wani abu na mun ambaci haka daidai ne ko? To li'annahu inna ma yashtaghilu an salati, tunda mun faɗi nassin a baya a wancan satin, wanda aka ce za a tashe shi tare da wasu mutane gagga ko su Fir'auna, su Hamana, su Ubay bin Khalaf. Mun karanta nassin a baya. To sai a nan yake cewa wa inna ma yuhsharu tariku salati ma'a ha'ula'i al-arba'a, za a tashi wanda baya sallah tare da wa'ancan shedanin kafiran, manyan shugabannin kafirci guda huɗu. Li annahu, saboda shi, inna ma yashtaghilu an salati bi malihi aw bi mulkihi aw bi wuzaratihi aw bi tijaratihi, saboda abin da zai shagaltar da shi daga sallah shine zai shagaltu ne daga sallah, yashtaghilu an salati, zai shagaltu ne daga barin sallah, bi malihi, saboda dukiyarsa, aw bi mulkihi, ko saboda mulkinsa, aw bi wuzaratihi, ko saboda majalisarsa, shi waziri ne, mataimakin sarki ne, dan majalisa ne, aw bi tijaratihi, ko saboda kasuwancinsa. Shi wancan mai dukiya ne, yana can yana kula da dukiya, ya ƙi sallah. Wannan mai mulki ne, saboda kujerar mulki yana kallo baya ana sallah ba zai yi ba. An gane ko kuwa dan siya dan majalisa ne shi, ko dan kasuwa ne. To fa in ishtaghala bi malihi, idan ya shagaltu ne saboda dukiyarsa, ya shagaltu daga yin sallah, hushira ma'a Qarun, za a tashe shi tare da Qaruna. Duk mutumin da dukiya ta hana shi yin sallah akan lokaci, idan alkiyama ta tashi, to dan ajin su Qaruna ne, tare za a tashe su da su Qaruna. Allah ka tsare mu. Wa in ishtaghala bi mulkihi, idan kuma mulki ne ya sa ya shagaltu daga sallah, ya shagaltu daga sallah ne saboda mulki.
Hushira ma'a fir'aun, za a tashe shi tare da fir'auna ne. Wa in ishtaghala bi wuzaratihi, idan aikin gwamnati ne, kasancewarsa mataimakin gwamna ko dan majalisa ko shugaba a wata ma'aikata, sai ya ƙi tashi ya sallah saboda wannan, ya tozarta sallah, ya daina sallah saboda wannan, hushira ma'a Haman, za a tashe shi tare da Hamana. Wa in ishtaghala bi tijaratihi, in kasuwanci ne hana shi sallah, hushira ma'a Ubay bin Khalaf, za a tashe shi tare da Ubay bin Khalaf, tajirul kuffari Makka, tajiru kuffari Makka, dan kasuwar mutanen Makka, tajiru kuffari Makka, dan kasuwar mutanen Makka. To wannan nassi ne al-Imam az-Zahabi ya kawo karara da yake tabbatar da me? Kafircin wanda baya sallah. Domin wayannan mutanen da aka ambata musulmai ne ko kafirai? Fir'auna, Hamana, Qaruna, Ubay bin Khalaf, musulmai ne ko kafirai? Kafirai ne. A kafiran kanana ne? Ru'usul kufur ne, manyan kafiran ne. To shi ma babban kafiri ne. A kafiran ma ajin shi ɗaya da waɗancan saboda baya sallah. Da haka wannan nassi ne karar akan cewa wanda baya sallah kafiri ne. Sannan waɗannan nau'ika da aka ambata, saboda a ɗabi'a galibi waɗanda suke wulaƙanta sallah suna wulaƙanta sallah ne saboda waɗannan abubuwa. Wani mulki ne yake hana shi, wani dukiya ce, wani aikin gwamnati ne, wani kasuwanci ne. Da duk wanda ya sake ya tozarta sallah saboda waɗannan abubuwan, tare yake da waɗancan, ba na kafiri ne. Da haka wannan ba nassi ne da yake ishara da kafircin wa wanda baya sallah. Wa rawal Imamu Ahmad an Mu'adh bin Jabal radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qala. Al-Imamu Ahmad ya karbo daga Mu'adh bin Jabal, Allah ya daɗe shi, cewa man taraka salatan maktubatan, duk wanda ya bar wata sallah ta farilla, muta'ammidan, da gangan, faqad bari'at minhu dhimmatullahi azza wa jal, to amanar Allah ta kuɓuta, ta barranta daga gare shi, babu shi babu amincin Ubangiji, ba amanar Ubangiji, ma'ana babu Allah babu shi. Allah ka tsare mu daga irin waɗannan. Wa rawal Bayhaqi bi isnadihi anna Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qala: jaa rajulun ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqala, wani mutum ya zo wajen manzon Allah sai ce: ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah, ayyul a'mali ahabbu ila Allah ta'ala fil Islam? Wani aiki ne Allah ya fi so a addinin Musulunci? Qala, sai manzon Allah ya ce: as-salatu liwaqtiha, yin sallah akan lokacinta. Wa man taraka as-salata fala dina lahu, duk wanda ya bar sallah ba shi da addini. Was-salatu imaduddin, sallah ita ce ginshiki na addini. Sai dai wannan hadisin bai inganta ba, hadisi ne wanda yake da'ifi. Al-Imam al-Baihaqi ya rawaito shi a cikin Shu'abul Iman da isnadi wanda yake malamai sun raunata shi. To amma dai ma'anar hadisin tana komawa ga me? Kafirta wanda baya sallah. Me amfanin kawo hadisi da'ifi a babi irin wannan? Malamai sun ce ya halatta a kawo hadisi da'ifi a babin at-targhib wa tarhib, ko kwadaitar da mutane wajen bin Allah da tsoratar da su wajen aikata manyan laifuka, musamman idan a babin akwai hadisai ingantattu da suke ɗaukar hukunci ɗaya da da'ifi ɗin. An gane ko? Walamma tu'ina Umaru bin al-Khattab, walamma tu'ina Umaru bin al-Khattab radiyallahu anhu qila la, yayin da aka soki Sayyidina Umar dan Khattabi, an ce da shi, mana lokacin da Abu Lulu atal Majusi gulamul Mughira la'anahu Allah ya zo ya soki Sayyidina Umar yana sallar asuba. Sayyidina Umar jini yana ɗaukar sa, aka tafi da shi. A lokacin aka ba shi nono ya sha, sai nonon ya riƙa fitowa ta cikin raunin. Daga nan sai da Umar sai fa'arafa annahu al-maut, sai tabbatar da mutuwa zai. Sai ke cewa: man qatalani, waye ya kashe ni? Aka ce Abu Lu'lu'at al-Majusi. Yace: gulamul Mughira, Abu Lu'lu ayaran Mughira. Yace: qatalahu Allah, laqad amartu bihi ma'rufa. Yace Allah ya la'ance shi, ni da na bashi shawara ta gari, na umarce shi da kyakkyawan aiki, zai kashe ni. Saboda Abu Lu'lu'a bawa ne, ubangidansa ya dora masa nauyi a matsayinsa na alhaddad, kafinta. Idan ya yi aiki ga abin da zai riƙa kawo masa, tun da shi ai bawansa ne, yana da yancin da zai hana shi, sai dai ya masa aiki. Amma ya bashi wata dama ya je kafintansa, in ya samu kuɗi ya bashi wani abu a matsayin haraji. To harajin ne ya mai yawa, sai kawo ƙara wajen sai da Umar. Yace: nawa kake samu, nawa kake samu a rana? Ya faɗi kamar a ce ka ce ina samun 10,000 a rana misali na ba da. Nawa ya nema? Ya ce ya nema 2,000. Sai ce: to na laifi dan ka ba da 2,000, ka bi uban gidanka. Daga nan sai ya kullace shi. Dalilin da yasa ya zo kashe sai na Umar ke ya nuna suke cewa dama akwai wata a ƙasa, ya haɗa kai da Da Yahudawa, tunda shi ba majusi ne, na hikidi da Sayyidina Umar ya rusa bautar wuta a Farisa. Lokacin ake zargin wasu daga cikin Yahudawa da Majusawa sun haɗa kai. Da suka haɗa kai, sai suka fara tunanin bari su shigo musulunci. Manufarsu shine rusa musulunci. Babban wanda ya zame musu matsala shine Sayyidina Umar ibn al-Khattab. Dalilin kashe shi kenan. Kuma wannan yana cikin dalilan da yasa Shi'a aka gina su akan zagin sa. Duk sahabban da kuka ga suna zaga, wallahi an gina su ne akan zagin su, saboda sun tsaya tsayin daka wajen taimakon Annabi Muhammad wajen rusa kafirci da yada musulunci a duniya. Saboda me? Da Sayyidina Umar ya kafa daula mai ƙarfi, daularsa ta yi ƙarfi, ya rusa Farisa, ya kori Yahudawa daga Jaziratul Arab, ya zartar da wasiyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yahudawa suna kewayen gari suna tunanin ya za a yi rama. Majus, mutanen Iran a wannan lokacin, mutanen Paris, suna nan suna kullata Sayyidina Umar. Sai suka ce ba za ku galaba a kansu ba sai kun shiga addinin su, sai ku yaƙe su a haka. Da haka ne Gulamul Mughira ya nuna ya musulunta, ya shigo. Ba majuse ne ko ba majuse ne, ya samu aminci, yana zaune cikin musulmi a Madina. An gane ko? Yana zaune cikin aminci, ba ma musulunta ya ba, yana cikin aminci. Sai suka haɗa kai suka kashe Sayyidina Umar. Da yawa daga cikin Yahudawa da suka musulunta sai suka riƙa ƙirƙirar ƙiyayyar sahabbai. Daga nan ne Abdullahi ibn Saba al-Yahudi ya shigo musulunci da gangan, ya nasabta ƙiyayya ga sahabban manzon Allah, ya fake da san ahlul baiti, ya cusawa mutane kin sahabbai. Abu Lu'lu'a ya yi tasiri wajen raba kan sahabbai, aka samu fituntunu, ya ƙirƙiro da'awar taimakon ahlul baiti da kasancewa tare da su. Ƙarshe ya faɗa wa sahabban manzo sallallahu alaihi wasallam. Shine kunno wutar kashi sai na Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Uthman ibn Affan babu alif da lam ko, tunda suna ne ajami, suna ne wanda yake ba kamar ba mu'arraf ba ne, wala Allah suna ne wanda yake mu'arrab kenan. Akwai sunan da ba na Laraba ba ne ko, wanda ake cewa al mu'arrab wa dakhil, wata kalma ce aka aro aka mai ita Larabci. To amma Affan sunan Laraba ne, Uthman bin Affan, amma dai ba shi da alif da lam. Akwai sunan da ba sa ɗaukar ta'arifi, su haka suke zuwa. Shi ma baya ɗaukar ta'arifi, baya ɗaukar ta'arifi na alam ne sir, alam ne sir, ba sifa ba ne. Wannan shine abin da nake so in faɗa. Affan ba sifa ba ne, alam ne sir. Da bambanci tsakanin sifa da me alam. Yanzu Umar ba za ka ce al'umaru ba. Me yasa ba za ka ce al'umaru ba? Ja al'umaru, sai dai ka yi lamhu sifa. Me lamhu sifa? Idan suna yana ɗauke da wata sifa, za a iya lamhu sifa. An gane? Kamar sunan mutum Asad. Asad suna ne kawai, in ya zama alam za a iya lamhu sifa a ce ja al-Asad. Abbas alam ne, suna ne na zaki, amma za a iya lamhu sifa a ce ja al-Abbasu. Ja al-Usama, duk da yake suna ne duk na zaki, amma yana kunshe da wata sifa da za a iya fassara. Ala ayi halin, idan Affan suna ne da yake da kunshe da ma'anar sifa, to za a iya lamhu sifa a ce ja al-Affan ko. Amma idan suna ne alamun ne sir, baya kunshe da wata ma'ana, galiban ma ba zai yi lamhu sifa din ba, wallahu ta'ala alam. Ala ayi halin, shine kunna wuta kashe Sayyidina Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Banda kashe Sayyidina Uthman, fikirarsa ce ta yi tasiri, aka raba kan Sayyidina Ali bin Abi Talib da Muawiya, aka yi abin da aka yi. Ala ayi halin, sun kashe Sayyidina Umar radiyallahu anhu, jini yana zuba a jikinsa. Walamma tu'ina Umar bin al-Khattab radiyallahu anhu qila la, yayin da aka soki Sayyidina Umar, sai aka ce da shi: "As-salatu ya amiral mu'minin, sallah ya kai sarkin mu'minai." Qala, Sayyidina Umar ya ce: "Na'am, haka ne, amma innahu," mana lokacin sallah yayi, ga jini yana zuba, ya sha nono yana fita a cikin raunin, aka ce masa lokacin sallah yayi. Yace: "La innahu la hadda li ahadin fil islam adaa as-sala, babu rabo ga wani a addinin musulunci matakar ya tozarta sallah. Duk wanda baya sallah kafiri ne." Da wannan ne za mu gane mazhabar Sayyidina Umar ibn al-Khattab radiyallahu anhu shine ne takfiru tariki salah, kafirta wanda baya sallah. Wa salla radiyallahu anhu, sai Allah ya daɗe shi ya tashi ya sallah. Wa jurhuhu yathubu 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 ko yathubu daman, haka yake, ya yake abun ku yathubu ko? To a nan yathubu ko bil ain daman, ciwon sa yana zubar da jini, ayasilu bi quwwa, yathubu daman, ciwon sa yana zubar da jini sosai. A haka jinin yana zuba yana kwaranya, amma haka ya sallah. Ku duba mu'minai, yanayin da wani ma ba zai iya tashi ba, amma haka ya tashi ya bauta Ubangiji subhanahu wataala. Amma tare da haka suke zagin su, suna kafirta shi. Da suka tashi, ina jin Kulaini da ya tashi, ai kaga babi ya ma na kafirta sai na Abubakar da Umar.
Mai bihar majalisi a Biharul Anwar ba babu ba, babu kufur thalatha, kufur thalatha, babu kufur thalatha, sai ya dawo kuma babu kufur Abubakar, babu kufur Uthman, babu kufur wa haka. Ala ayi halin, yanayin da Shi'a suka ɗauko, kowa daga san so suke su rusa addini ta inda ba sa zato. Da yawa an ruɗe su da san Ahlul Baiti, an sa suna zagin tsarkakakku daga cikin sabon manzon Allah. To Allah ya shirye su. Allah ya masa rahama ya ce wa qala Abdullahi bin Shaqiq, wa qala Abdullahi bin Shaqiq at-tabi'i radiyallahu anhu. Abdullahi dan Shaqiq, tabi'in Annabi, shine nasu in kawo nasa magana sai da Larabci na kasa wancan satin. Ya ce kana ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sabon manzon Allah sun kasance la yarawna shay'an min al-a'mal, ba sa ganin wani abu daga cikin ayyuka, tarkuhu kufrun, barin sa kafirci ne, ghairu sala, in ban da sallah. Ma'ana sahabbai suna kafirta mutum ne da al-i'tiqadat. Al-i'tiqad, ku gane wannan ka'idar fa. Ka'idar takfiri galibi ana takfiri ne a babul i'tiqadat, babin kuduri. Mutum ya kudurta cewa Allah uku ne, ko komai Allah ne, ko ya kudurta cewa wannan gunkin ya cancanta abota masa. An fahimta ko? Ko ya kudurta cewa babu Allah, wannan kaga za a kafirta shi da kudurinsa. Amma aiki galibi ba a kafirta mutum da shi. Da za a samu wani ya aikata abin da akan kansa kafirci ne, to ba a kafirta wannan mutumin, za a ce ka aikata kafirci ne, wannan abin da ka aikata kafirci ne, ka tuba. Idan ya gamsu kafirci ne, ci gaba, ya kafirta. An fahimta? To a cikin ayyuka babu wani aiki da suke ganin ba in mutum ya bari bai yi ba na da'a ya kafirta irin sallah. Akwai irin su azumi, in dai yana jin azumin nan bautar Allah ne, da'a ne, wajibi ne, san zuciya ne yasa bai ba, to bai kafirta ba. Akwai su hajji, akwai su sauran ibadoji, amma ita sallah daga barinta kadai ka kafirta, daga barinta kawai ka kafirta, ko da a zuciyarka babu kuduri na cewa Allah yana da ɗa ko Allah yana da mata. Kun fahimci karatun? Ko da a zuciyarka akwai zallar tauhidi amma baka sallah, to ka kafirta. Da haka babu abin da suke kallon shi a matsayin kafirci irin barin sallah. Duk wani aiki wanda mutum zai bari na ayyukan da'a, zakka ce, hajji ne, bin iyaye ne, ya tozarta, haƙƙin maƙwabtaka ne ya wulaƙanta, duk wani abu da ake so na da'a ya wulaƙanta, to ba za a kafarta shi ba. Amma idan ya bar sallah za a kafarta shi. Kun gane abin da yake nufi? Wasu ila Aliyu radiyallahu anhu, an tambayi Sayyidina Ali bin Abi Talib an imra'atin la tusalli, game da wata mata da bata sallah. Fa qala, sai Sayyidina Ali ce, man lam yusalli fa huwa kafir, duk wanda baya sallah arne ne, kafiri ne, inji Sayyidina Ali. Imam al-Bukhari ya rawaito wannan hadisi mawqufi, ya kawo shi waqafan, yana cikin mawqufat na cikin Sahih Bukhari. Haka Ibn Abi Shayba ya fitar da shi a cikin Kitabul Iman. Duka waɗannan nassoshi ne mutlaqan daga sahabbai da tabi'ai cewa wanda baya sallah menene? Kafiri ne. Wa qala Ibn Mas'ud radiyallahu anhu, Abdullahi dan Mas'ud yana cewa man lam yusalli fala dina lahu, duk wanda baya sallah ba shi da addini. Shi ma athar ne wanda yake hasanul li ghairihi, aka tattaro hadisin koda da rauni a isnadansa, amma dai ya taqawwa wa yanhab bi kasrati turuq, ko kamar da malaman hadisi suke faɗi. Wa qala Ibn Abbas radiyallahu anhuma, sai Abdullahi dan Abbas yana cewa man taraka salatan wahidatan, wanda ya bar sallah ɗaya ɗaya tal, muta'ammidan, da gangan, laqiya Allah huwa alaihi ghadban, to zai haɗu da Allah, Allah yana fushi da shi. Shi ma da hadisin mawqufi ne amma hasanun ne. An gane? Hasan ne, a isnadin sa akwai wani mai raunin hadda, haddasa ba ta da ƙarfi sosai, amma kuma thiqa ne, saduq. Hadisi hasan ma rawahu saduq, ko shi kuma hadisi sahihi ma rawahu thiqa. Riwayatu thiqa ita ce ake inganta ta ta fuskar wannan isnadin, duk da ke hanyoyin tasihi da tad'ifi ba su taƙaito akan aljarh wa ta'dil na ruwatu ba. Akwai ittisalus sanad, akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza. An gane ko? To saboda haka a nan hadisin hasan ne kamar da suka ambata, da haka ba a samu wasu dalilai, wata illa ta rauni ba sama da illa da za a da'afa hadisin sama da raunin haddar ɗaya daga cikin ruwatu na hadisin, sai hadisin ya zamanto hasanun. An fahimta ko? Akwai hasanun li ghairihi, idan hadisi da'ifi ne zo, idan kasurat turuquhu sai zama hasanun li ghairihi. To a nan gurin wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah yana cewa man laqiya Allah, duk wanda ya haɗu da Allah, Wannan hadisan da na kawo muku a baya duka me suke nuna mana? Wato nassoshi ne karar daga sahabbai da tabi'ai cewa ne wanda baya sallah menene? Kafiri ne, ya fita daga musulunci. Yace wa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah na cewa man laqiya Allah, duk wanda ya haɗu da Allah, wa huwa mudi'u salati, alhalin yana tozarta sallah, lam ya'ba illahu bi shay'in min hasanati. Me yake nufi da lam ya'ba? Bai damu ba. Qul ma ya'ba bikum rabbi laula du'a'ukum, ko Allah bai damu da ku ba ba dan addu'a. Lam ya'ba illahu bi shay'in min hasanatihi, Allah ba zai damu da komai na ayyukan da'arsa ba. Ai ma yaf'alu, ai ba abin da zai yi, wa ma yasna'u, ba abin da zai aikata, bi hasanatihi, da ayyukansa na da'a. Duk bin iyayenka, duk yawan azuminka, duk yawan sallar zakarka, duk yawan sadakarka, in baka sallah, lam ya'ba illahu bi hasanatika idza kana mudi'an lis salati, idan ya kasance mai tozarta sallah. To kaga kenan duk mutumin da baya sallah kafiri ne. Duk mutumin da baya sallah, mai hukuncin sa? Kafiri ne. Duk wanda baya sallah kafiri ne. Wa qala Ibn Hazm, Ibn Hazm yana daga cikin Zahiriya, ko ma ana cewa shine shugaban Zahiriya, da akwai Dawud ibn Khalaf az-Zahiri, shine imami na wannan mazhaba. Wa qala Ibn Hazm: la dhanba ba'da shirki. Ibn Hazm ya ce babu wani zunubi bayan shirka, a'zamu min ta'khir salati an waqtiha, wanda ya fi girma sama da jinkirta sallah da kan lokacinta. Shine laifi mafi girma an ka cire shirka da Allah. Wa qatli mu'minin bighairi haqq, da kashe mu'mini ba da haƙƙi ba. Mazhabar Ibn Hazm shine me? Wanda baya sallah ya aikata zunubi babba in ka ɗauke shirka. Wa qala Ibrahim an-Nakhai, Ibrahim an-Nakhai yana cewa man taraka salata faqad kafara, duk wanda ya bar sallah ya zama arni, ya kafirta. Wa qala Ayyub as-Sakhtiyani mithlu dhalik, shi ma Ayyub as-Sakhtiyani ya faɗi mithla dhalika, misalin haka. Wa qala Aunu bin Abdullah, Aunu dan Abdullah yana faɗi cikin tabi'ai, innal abda, lallai ne bawa, idza udkhila qabruhu, in aka shigar da shi kabari, su'ila anis salati, za a tambaye shi game da sallah. Awwal shay'in yus'alu an, ita ce farkon abin da za a tambaye shi. Fa in jazat lahu, in ta cika, in ta yi, nuzira fi ma duna zalika min amalihi, nuzira, za a duba, fi ma duna zalika, abin da bai kai haka ba, min amalihi, na daga aikinsa. Wa in lam tajuz lahu, idan har bata yi ba, bata cika ba, lam yunzar fi shay'in min amalihi ba'du, ba za a duba komai na daga ayyukansa bayan haka. Da wannan ne nake faɗi hadithul bitaqa, kamar da na faɗa wancan satin, wanda ya tsallake sallah ne ya ci sikirinin ɗin sallah, sai ya je kan a zo da takarda 99 a tarar mai nan duk zunubansa ne, babu abin da ya rage sai la ilaha illa. Ita sallah dama hisabun ta baya shiga cikin yin ta umuman, baya shiga cikin ɗaiɗaikun ayyukan da'a. Ita ana fara ma hisabi ne akan kanta, sai in ta gyaru ne za a koma a binciki sauran. Da haka duk wanda ya kafa hujja da hadisin bitaqa ya kuskure akan cewa wanda yake baya sallah ba kafiri ba ne. Ya kuskure in yi wannan fahimtar, domin hadisin bitaqa, kamar da muka faɗa, ya keɓanci wanda yake sallah ne. Idan mutum baya sallah bai shiga ciki ba, shi kafiri ne ma bai ma yana cikin la nuqimu lahum yawmal qiyamati wazna. Wa qala sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa, idza sallal abdu salata, idan bawaye wata sallah ta farilla, fi awwalil waqti, akan a farkon lokaci, ba ma akan lokacinta, farkon lokacinta. Me bambanci tsakanin kan lokacinta da farkon lokaci? Me bambanci? Barakallahu fika. Kan lokaci, lokacin bai fita ba. Farko kuma ya shigo sai kai da wuri. Kamar bari ba ku misali, yanzu ba karatu muke a nan ba, da wanda ya zo sallar magariba a nan da wanda sai yanzu muna tsakiyar karatu ya zo, kowa ya zo akan lokaci ko kowa bai zo akan lokaci ba? Kowa ya zo akan lokaci. Me yasa kowa ya zo akan lokaci? Ma'ana ba a gama karatun ba ya zo, ya riski karatun. Amma wanda ya zo da farko, yana nan aka busa lasifika aka fara, da shi da wanda ya zo a tsakiya, wanne ne zai fi samun karatun? Na farkon. To haka shi ma ladan wanda ya fara sallah a farkon lokacinta, to ladan sallar ya fi samu sama da wanda sai da lokaci yadda na masu cewa su sun bari sai ta nuna. Ladan su bai kai na wanda lokaci yana shiga yake yi, sai in sallar da aka jinkirta ce aka so a jinkirta kamar isha'i, sai in ita ce. Da aka ya ce idan sallal abdu salata fi awwal waqti, idan bawa yayi sallah a farkon lokaci, Sa'idat ila sama, sallar za ta hau sama, walaha nurun, tana wani irin haske, tana walƙiya, tana haske, hatta tantahi ila al'arsh, har sai ta kai ga al'arshin Ubangiji. Duk sallolin da muke, in dai kai ta akan lokaci, za ta tashi, an gane ko? Idan hadisin ya inganta kenan, tana haske sai ta tsallake sama ta ɗaya, ta biyu, sai ta kai sama ta bakwai, ta take da al'arshi. Fatastaghfiru li sahibiha, sai ta riƙa nemawa mai ita gafara, ila yawmil qiyamati, har zuwa ranar tashin al'iyama tana neman mai yafiya. Wa taqulu, tana cewa hafizaka Allahu kama hafaztani, Allah ya tsare ka kamar da ka tsare, Allah ya kiyaye ka kamar da ka kiyaye. Shi yasa ku kula, idan bawa ya so ya lalace, sai ya riƙa wasa da sallah. Idan kaddara ta so ta fada mutum, bakar kaddara, sai a jarrabe shi da wasa da sallah. Babu abin da yake tsara mutum daga bakar kaddara irin sallah akan lokaci. Ku je ku bincika, duk mutumin da yake salloli biyar akan lokaci, wallahi musibu suna zuwa mai da sauƙi. Abubuwa da yawa sai dai su ta faruwa, kuma in ya faɗa Allah zai bashi mafita. Amma wanda yake tozarta sallah, duk wanda yake so ya ga bala'i ya gwada wasa da sallah ke. Wallahi an ta jarraba ka da mummunan kaddara, a samun ka kadai a nan gurin zaka fara ganin ba daidai. Da haka a riƙa kula da sallah. Wa idza salla al-abdu salata fi ghairi waqtiha, idan kuma bawa yayi sallah ba a kan lokaci ba, shi bai riski farkon lokaci ba, da lokacin ya zo tsakiya ma bai ba, ƙarshen lokacin ma bai ba, sai da lokacin ya fita yayi, shine wa idza salla al-abdu salata fi ghairi waqtiha. Idan bawa yayi sallah ba akan lokacin ta ba, sa'idat ila sama, za ta tashi sama, wa alaiha zulma, tana duhu, tana da duhu akan ta dindin. Fa idan tahat ila sama, in ta tike zuwa ga sama ta ɗaya, an gane ko, tulaffu, sai a tattare ta, ba za ta shiga ba. Sama ta ɗaya ma ba za ta shiga ba. Tulaffu, an gane ko, sai a tattare ta, a nannaɗe kamar da ake naɗa tufa, kama yulaffu thawbul khaliq, kamar da ake nannaɗe tsohon tufa. Da bambanci da sabuwar rigar ka, in ka tashi naɗewa kake mata? A hankali kake bi ka linke kai karin guga. Amma idan tsohuwa ce mai dattiya kake, a wulakance zaka kiya mutsa ka je ka yadda. To haka za a yi mata, kama yulaffu thawbul khaliq, kamar da ake, me ake cewa, cakuma, a naɗe ainihin wato tsohuwar tufa wacce ta lalace. Wa yudrabu biha wajhuhu, sai a jefa fuskarsa da ita. Wa taqulu, sai sallan nan ta riƙa cewa dayya'aka Allah, Allah ya wulaƙanta ka, kama dayya'atani, kamar da ka wulaƙanta ka. Yanzu dan Allah akwai abin da ya fi wasa da sallah muni? Kai kai ta ma tana tsine ma albarka, tana Allah ya wulaƙanta ka kamar da, to dan me ba za ka ga bala'i ba? Sallar da kai tana ba bakar addu'a. Can ta ce Allah ya kiyaye ka, dole bala'i zai ba sauƙi, za ka tsaro daga nan. Kuma ta ce Allah ya wulaƙanta ka, ya tozarta, za ka tozarci. Da haka jama'a kula da sallah. Allah ka sa mu cikin masu kula da sallah. Abinda muka yi na kuskure ka yafe mana. Wa rawa Abu Dawud fi sunanihi an Abdullah bin Amr bin al-As radiyallahu anhuma qala, Abu Dawud ya rawaito a sunan daga Abdullah bin Amr ibn al-As, sahabin manzon Allah, su duka biyun da dan da mahaifin duk sahabbai ne. Yace qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya faɗa ya ce thalathatun, kaga ukun nan, thalathatun, kaga ukun nan, la yaqbalu Allahu minhum salatahum, Allah ba zai karɓi sallar su ba. Man taqaddama qauman, wanda ya jagoranci mutane, wa hum lahu karihuna, alhalin suna kin shi, ma'ana ba sa so ya zama shugaban su da ƙarfi da yaji, kawai sai ya mulke su, kamar da yanzu ake yi, muna ganin 'yan siyasa ba a son shugaba, an tsanar, ya san an tsanar, amma dole sai ya yi mulki. An zo ranar rantsuwa, jawabin gwamnati ya ce na san ba ku kuka zaɓe ni ba, ba haka suke yi ba, ko ba kwa so dai, amma na zama shugaban ku. To wanda ya wannan ga hukuncinsa za mu ci. Wannan mutumin wanda ya irin wannan, in ma yi sallah Allah ba zai karɓa ba. Wa man ista'bada muharraran, da wanda ya samu ‘yantacce ya mai da shi bawa. Kalmar ista'abada daga ubudiyya ne, bauta. Ista'abadahu ay abadahu, wato ya mai da shi bawa. Muharraran daga alhur, hurriya. An ce fulanun hurrun ne, ana nufin ‘yantacce ne. Alhurriya ‘yanci. Harrarahu ya ‘yanta shi, yuharriruhu tahriran, yana ‘yanta shi. To anan muharrar ismu maf'ulun ne daga harrara yuharriru tahriran, fa huwa muharrar. An gane ala zani mufa'al min babi maza, ba ku yi sarko bane ba, kamar ka ce muba'ad, mudha'af, mushakkal, muna'am, wa hakaza, mujazzar, muqassam, daga qassama yuqassimu taqsiman wa huwa muqassamun.
Azaba yu'adhibu ta'dhiban fa huwa mu'azzabun. Me bambanci tsakanin mu'azzib da mu'azzab? Wa ma kunna mu'azzibina da wa ma nahnu bi mu'azzabin. Wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Ma zikrullah, me ake nufi da mu'azzibina a nan? Wa ma kunna mu'azzibina. Mumtaz, ism al-fa'il. Wa ma nahnu bi mu'azzabin, shi kuma fa ism al-maf'ul ne. Barakallahu fik. Da haka wannan shine bambanci tsakanin mufa'il da mufa'al. Mufa'il ismul fa'il ne, shi kuma mufa'al ismul maf'ul ne. Barakallahu fik. To a nan gurin shi ma haka sallar za ta kasance. A ya ce wa man ista'bada muharraran, muharrar ai alladhi hurrira, sai zamanto ismul maf'ul ne daga harrara yuharriru tahriran. Wa man ista'bada muharraran, wanda ya bautar da yantacce, to wannan shi ma in yi sallah Allah ba zai karɓa ba. Wa rajulun atas salata dubaran, da wanda ya zuwa sallah da baya da baya. Me ake nufi da ya zuwa sallah da baya da baya? Shine wanda ya yi ta ba akan lokacin ta ba. Wa rajulun i'tabada muharrarahu. Nan na karanta daidai? Wa rajulun i'tabada, me aka rubuta a naku bugun daidai ne? Yawwa, ni dai na san larabcin ba zai zama daidai ba a sarfu, ba zai zama daidai ba a sarfu. Dole akwai abin da ya fita, an cire istaf'ala, istaf'ala ne ko? Wa rajulun ista'bada muharrarahu, da mutumin da ya mai bautar da ‘yantaccensa, ma'ana mutum da ya ‘yanta shi, kai ka ‘yanta bawa sai kuma ka dawo da shi ka ci kamar da shi bauta. To waɗannan Allah ba zai musu, ba zai magana da su ba. Allah ya masa rahama ya ce waddubaru, abin da ake nufi da addubar, an ya atiya ha ba'da an tafutahu, shine ya zo ya sallar bayan lokacin ta ya fita. Yanzu aka ce za a yi wannan, za a yi sikirinin mutane da yawa sun halaka. In yayi ba za a karɓa ba, saboda me? Bai yi ta ba sai bayan ta fita. Sai dai malamai suna da maganganu akan hukuncin wanda bai yi sallah ba har lokacin ta ya fita. Wasu cikin malamai na cewa wajibi ne rama, domin me? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa me? Man nama an salatin aw nasiha falyusalliha idza zakaraha. Duk wanda yayi bacci bai wata sallah ba ko ya manta, to ya sallace ta idan ya tuna. Kawai ka zo ka kwanta baka yi sallah azhar ba, sai la'asar ta yi, rana ta faɗi, kaga lokacin su ya fita. To tunda bacci kai ka rama, ko kuma mantawa kai kawai bayan magariba suka to ai ban yi azhar ba, ban yi la'asar ba, to wannan maza Allah ya ce falyusalliha idza zakaraha wa laysa laha kafaratun illa zalika, ba ta da wata kafara sai haka. Suka ce wannan dalili ne akan duk wanda bai wata idan mai mantuwa da mai bacci ba a mai uzuri ba aka ce dole ya rama. Kaga min babu aula, wanda ya ki da gangan, min babu aula wanda ya ki da gangan a ce ya rama. Kun fahimci karatun? Wannan ita ce hujjar da suke kafawa, yayin da wasu cikin malamai suke cewa wannan hadithin la yasluhu dalilan wala yastaqimu dalilan. Daga cikin dalilan da suke kawowa suna cewa me? Dainullahi ahaqqu an yuqda, bashin Allah shi yafi cancanta a biya. To idan haka ne kenan mutumin da aka biyo sallah bai ba har lokacin ta ya fita, ana bin sa bashi sai ya rama. Waɗanda suke cewa ba zai rama ba suka yi watsi da waɗannan dalilan gaba ɗaya, suka ce ba hujja ba ne. Suka ce duk mutumin da ya bar sallah har lokacin ta ya fita, na daidai sallarsa ya yi wa Allah babban laifi, ya aikata kabira daga cikin alkaba'ir, an gane ko, yana da babban zunubi. Na biyu, idan ya yi ba za a karɓa ba. To nan su suka yi magana biyu. Akwai masu cewa in ya yi ba za a karɓa ba, in ya ƙi kuma ya zama kafiri. To ya kenan? Kaga waɗannan sun koma cikin masu cewa sai ya yi kenan, ya zama bashi, biyan bashi zai, in ya yi duk da ya biya ba a karɓa ba, zai je a ranar alƙiyama a matsayin bai yi ba, amma in ya ƙi kuma ya kafarta. Wannan wasu cikin Malikiya suna da wannan magana, yayin da wasu suke cewa ba zai rama wannan sallar ba, abin da ya kamace shi ya istighfari. Wannan shine abin da wasu cikin Malikiya suke akai, shine abin da Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya rajjaha a cikin maganganunsa. Wasu cikin Shafi'iyya suna da wannan fatawar cewa duk mutumin da bai sallah ba da gangan har lokacin ta ya fita ba zai rama ba. Zan yi nazari in wato binciki maganar waɗanda suke cewa zai rama, matuƙar wanda bacci ne yasa bai yi ta ba da wanda ainihin wato mantawa yi an ce dole sai ya rama, to min babu aula wanda ya ƙi dangan ya rama. Dan mai wancan ba mai uzuri ba, wanda ya ƙi dangan za a masa uzuri. Ba na kallon wannan a matsayin dalilin da za a kafa na cewa wanda ya ƙi yin sallah da gangan sai ya rama, domin masu cewa wanda ya ƙi yin sallah da gangan har lokacin ta ya fita ba zai rama ba, ba su ce ba zai rama ba dan an sauƙaƙa masa.
Ko dan an masa uzuri? A'a, sai dan me? Ba za a mai alfarma ba. Suka ce wancan da yake bacci har lokacin sallah ya fita, ai alfarma ce ta sa aka ce me? Ya rama. Zan ba ku abin yadda za ku gane. Kamar misali, a matsayinka na ma'aikacin gwamnati, shikenan sai a ce to duk mutumin da ya haura ƙarfe 8 bai shigo ma'aikata ba, ba zai shigo ba, sai dai mai uzuri. An gane ko? Sai wani shi uzuri, kai me yasa ka makara? Wallahi na to mota ta lalace a hanya, ko mashin ɗina lalace. Wuce, zo ka shiga. Kaga me aka masa wannan? An masa alfarma, an masa uzuri. Amma wanda fa, me yasa baka to ba? Kawai yanzu na ga damar zuwa, ko kuwa bacci nake, ko ba za ka shiga ba. An gane karatun? Ko da a ce wani aiki ne aka ce kowa ya je ya kawo takardunsa, sai a ce to kowa ya zo da takardu, sai kowa ya zo da takardunsa. Shi wannan ainihin wato takardunsa za a ce a takardunka sun yi, wuce. To kaga wannan sun yi ne. Shi kuma wannan za a duba takardunsa, takardunka ba su yi ba. Sai a ce to amma dalili kaza an ma alfarma, abin da yasa takardun suka ba su yi ba, a shekarar da kaza na jarabawa ɗalibai da yawa sun faɗi, an samu kuskure, zo ka wuce. Alfarma aka mai ko alfarma aka mai ba? Amma shi kuma wancan shekarar da ya faɗi ba a samu wannan matsalar ba, ba a samu ba, sai a ce kai ba za a ma alfarma ba, baka da uzuri, da haka ba za ka shiga ba, ba za a ɗauke ka aiki ba. Allah kuna ganewa? Da haka wanda aka ce ya rama sallah saboda bacci ko saboda mantuwa, me aka yi masa? Alfarma aka mai saboda uzuri. Shi kuma wanda ya ƙi da gangan fa, za a masa alfarma? Babu wannan alfarmar, don haka ba zai rama ba. Don haka suka ce idan ya rama ya yi aikin banza, babu lada. Sannan wasu suna ganin ma alhaki zai samu, kamar yawa Allah izgili ne, tunda ya san ba za a karɓa ba, shari'a ba ta nemi ya rama bai rama. Wannan yana koma akan wata ƙa'ida usuliyya, shine shin al'amru yaqtadi takrar? Hal al'amru yaqtadi takrar? Ko za ku fahimci mas'alar sosai. Idan Allah ya ce aqimus salata, ku tsaye da sallah, shin wannan umarnin da Allah ya ba da na ku tsaye da sallah umarni ne guda ɗaya, ta yanda idan mutum bai ba yana buƙatar umarni na biyu da cewa ya ƙara yi idan bai yi ba, ko umarnin farko yana nan har sai ya yi? Wannan mas'ala ce suka yi saɓani. Wasu suka ce ya fita da takrar, idan Allah ya ba da umarni kamar Allah yana ta maimaitawa ne, kai sallah, kai sallah har sai kai, ko da lokacin ta ya fita, kamar Allah yana ta ce ma tashi kai sallah. Kun gane karatun? Tashi kai sallah har sai kai. Wanda suke cewa la yaqtadi takrar suna cewa ai ba zai yiwu ba, duka umarni yana wajabci da umarnin farko ne, wato umarni da umarnin farko ne. Idan da wani umarnin to ana buƙatar Allah ya zo da wani umarnin daban. Ma'ana idan Allah ya ce ku yi sallah, sai sa wannan sallar lokacin da za a yi ta, to fa wannan sallar wanda yi ta akan lokaci shine ya sallah. Wanda bai yi ta ba akan lokaci, idan zai yana buƙatar mai umarni na biyu wanda zai ce kai ma kai, shine kaga an mai alfarma. To mai bacci da wanda ya mantuwa, umarni na biyu ya zo bayan aqimus salata kuma da nasabta lokutan sallah, umarni na biyu ya zo shine mai ya sallata saboda bacci yake, an allaka hukuncin akan mai baccin da yi. Shi kuma wancan an allaka akan mai mantuwar da yi. To shi kuma wanda ya da gangan fa, ina wani umarnin yake na biyu? Kaga babu. Da wannan ne suke cewa duk wanda da gangan yake yin sallah, sallar ba zai rama sallah ba. Ina zuwa zan abin nan, ba zai rama sallar nan ba. Kawai abin da zai yi shine ya je ta istighfari, ya ta nafilfili. Ya aikata zunubi ba ƙarami ba, ya aikata zunubi ba ƙarami. Wannan ne shine abin da na fi gamsuwa da shi. Duk wanda ya ƙi yin sallah da gangan, to ko yayi Allah baya so. Da Allah bari ba ku wani misalin da zai fito muku da abin a fili. Menene dalilin da yasa idan mutum ya tashi sallar asuba yanzu ba za ta karɓu ba? Asuba ba ta samu fa, ta gobe. Yanzu ai kaga isha'i wani zai iya cewa lokacin ta shi sana ba ku misali da asuba. Na'am, na'am, lokacin ta bai ba. Muƙaddara ƙarfe 9 sai wani ya tashi ya sallar azhar. Me yasa ba za a karɓi sallar azhar ƙarfe 9 ba? Eh, saboda lokaci bai ba. Wanda ya tashi ya sallar magariba kafin rana ta faɗi, me yasa ba za a karɓi sallarsa ba? Idan yana da lada ko yana da alhaki? Eh, yana da alhaki, saboda yayi sallah mai a lokacin da ba a sa shi ba. Ai izgili ne ga Allah ka zo kai sallar kawai da rana tsaka ka kama sallah ka ce magariba kake, wasa kake wa Allah. To da wannan suka ce duk mutumin da sallah ya ƙi ta da gangan har lokacin ta ya fita da gangan, babu uzurin da shari'a ta yadda uzuri ne, hakan nan ya ƙi, sai kuma daga baya ce bari in tashi in rama, suka ce hukuncin sa ɗaya da wanda ya kafin lokacin ta. Shi wancan yayi a lokacin da ba a sa shi ba, kai ma wa ya sa ka kai a wannan lokacin?
Lokacin da aka saka ya wuce, da haka ba a so. Kamar da wanda in yi sallah a lokacin ta bai ba a so, to kai ma in kai bayan fitar lokacin ta ba a so, sai idan uzuri ne yasa aka yi maka alfarma. Da haka wannan shine abin da na fa natsuwa da shi. Duk mutumin da ya bar sallah da gangan lokacin ta ya fita, ya aikata babban zunubin da ko yayi ba a so. Kusan bala'in da yake ciki? Kusan bala'in da yake ciki? Yana cikin fushin Allah. Sai ya dage da nafilfili, ya dage da istighfari, ya ta gaya wa Allah, ya nemi yafiyar Ubangiji subhanahu wataala, ya yawaita nafilfili, ya yawaita nafilfili, wataƙila Allah ya fi masa. Amma fa duk mutumin da ya ƙi yin sallah da gangan har lokacin ta ya fita, yana cikin matsala. Kusan matsalar da ke ciki? Yana cikin fushin Allah babba. Sannan akwai yiwuwar sai ya shiga wutar jahannama. Akwai yiwuwar haka, saboda waɗannan nassoshin da suke nuna cewa za a tashe shi da Fir'auna da Hamana za su iya hawa kan wa wanda ya ƙi yin sallah da gangan. Duk wanda ya ƙi yin sallah da gangan har lokacin ta ya fita, waɗancan nassoshin da suke nuna cewa za a tashe shi tare da Fir'auna da Ƙaruna da Hamana za su iya hawa kansa. Bal ma zai iya kafirta idan ya yi inkarin wajabcinta. Amma in bai inkarin wajabcinta ba, yana da zunubi mai girma. Allah an fahimta. To saboda haka wannan shine wa nas'alullaha at-tawfiqa wal i'ana, ko kuma man jama'a wa dubaru an ya'tiha ba'da an tafutahu. Wa ja'a anhu sallallahu alaihi wasallam annahu qala, an roto daga manzon Allah ya ce, man jama'a baina salataini, duk wanda ya hada tsakanin sallah biyu, ma'ana ka hada azhar da la'asar, min ghairi uzrin, ba tare da uzuri ba, faqad ata baban aziman, ya zakkewa babbar ƙofa, min abwabil kaba'ir, daga cikin kofofi na manyan zunubai. Hadisi ne da'ifi. Fa nas'alullaha tawfiq wal i'ana, muna roƙon Allah ya ba mu daidaito, ya taimaka mana. Innahu jawadun karim, lalle ne Allah mai kyauta ne mai karamci, wa arhamur rahimin, sannan Ubangiji subhanahu ta'ala mai rahama ne mai jin kai. Babu ya ƙara, to sai mu tsaya a nan. Idan Allah subhanahu ta'ala kai mu sati mai zuwa, sai mu dora. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya amfana da mu da abin da muka karanta. Kusakuran da muka yi, Ubangiji subhanahu wataala ya yafe mana. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sallam. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu.